أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta Litinin, yau ko Litinin 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Usman bin Affan, domin ci gaba da wannan majalisi da yake gudana a wannan wata, inda muke tafe a cikin sura mai albarka, Suratul Kahf, wanda yau shine zama na 12 a cikin wannan sura. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun kwana muna tsaka da magana akan aya ta 27 a cikin wannan sura, gab da mu jike mata lokaci ya cin mana. Da haka yanzu alaramiya za ta maimaito mana ayar domin cikon bayani, sai kuma mu dora daga inda muka tsaya. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Allah Maɗaukakin sarki yana umarni ga manzo sallallahu alaihi wasallama akan cewa utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, ka karanta, ka bibiya, kuma ka yi aiki da saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko maka da shi a cikin wannan littafi mai girma, ta yanda za ka yi aiki da shi, za ka isar da shi ga al'umma, ta kuma sanya shi a cikin ayyuka, ta yin abin da Alƙur'anin ya ce a yi da hannuwa da abin da Alƙur'ani ya ce a hannu. Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi, ba wanda ya isa ya musanya ko ya yi musanjan kalmomin Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce kalmomi ko dai na hukuntawa ko kuma kalmomi na abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara za su faru a rayuwa, ba wanda ya isa ya canja wannan abu da Allah Maɗaukakin sarki ya nufata zai auku. Walan tajida min dunihi multahada, wanda a nan ne jiya lokaci ya cimma mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma sam ba za ka taɓa samun wata mafaka ba koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Duk inda ɗan adam ya kai da gudu, duk inda ya kai da zamewa, duk inda ya kai da kauce-kauce da kwana-kwana, duk inda ya kai da ɗora ma wa zuciyarsa tunanin ga wata mafaka can, to wallahi babu abin da ya isa ya kauce daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada masa. Da haka mafita a gare ka shine ka bi Alƙur'ani, mafita a gare ka shine ka bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama da shi. A nan Allah ya yi wannan umarni ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam a mataki na farko, amma kuma wannan umarni ne ga dukkanin mutane. Allah ya ce walan tajida min dunihi multahada. Idan aka alakanta da farkon ayar, watlu ma uhiya ilaika, ka karanta ka bibiya ya kai Annabi Muhammad. Da haka a nan walan tajida min dunihi multahada, cewa ya kai Annabi Muhammad, ka sani cewa babu wani gurin gudu, babu gurin wani tsira, babu inda za a kauce, babu inda za a samu mafaka da abin da yake na azabar Allah Maɗaukakin sarki idan mutum ya ƙiya karanta wannan Alƙur'ani, ya ƙiya bibiye shi, ya ƙiya aiki da shi, to ba a inda zai samu mafita ko mafaka sai a nan gurin. Domin almultahad ana nufin mafaka, inda za a je a ɓuya daga wani abu da ake tsoro ko wani abu da ake ganin zai cutar, to sai a je a samu wani gurin da za a fake a cikinsa. Wannan shine asali. To amma kuma yana zuwa da ma'anar karkacewa, kaucewa daga kan abin da yake na daidai, samar da wata maratsa wadda ba ita ya kamata a ce mutum ya bi tun asali ba. Shi yasa irin wannan ma'ana take fitowa ƙarara a cikin Alƙur'ani, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharil ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina.
Wuce gona da uri, ƙetarewa akan abin da yake gashi shine asali, amma sai ka tafi ka karkace ka bi wata hanya wadda take ba daidai ba. Wannan ita ce ma'anar da wannan kalma takan iya ɗauka a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare daban-daban, kamar yadda muka ji a cikin waɗannan misalai. Kuma tunatar da ɗan adam akan cewa babu wata inda zai samu fakewa akan abun da yake a kansa na ba daidai ba, ya tunanin cewa wai wata rana zai samu inda wata lema da za ta kuɓutar da shi daga azabar Allah, wata lema da za ta sanyayar da shi daga damƙa, ko kuma wata kariya da za a bashi da za ta hana a damƙe shi. Irin wannan tunatarwa da razanarwa Allah Maɗaukakin sarki yayi a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Ba wanda zai kuɓutar da kai daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufata a rayuwarka gabaki ɗaya, kamar yadda idan ka aikata mummuna to lallai babu wanda ya isa ya kuɓutar da kai daga azabar da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi game da kai ko ya ƙaddara game da kai sakamakon mummunan aikin da kasance kana aikatawa. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wannan ayar ta nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki ya mawa manzo sallallahu alaihi wasallam umarni da cewa ya isar da saƙon da yake a gurin Allah. Da haka mahaɗin shine ya isar da saƙo, ya yi bayani ga mutane da abin da ya zo daga gurin Ubangijinsa. Utlu ma uhiya ilaika, ka karanta, ka bibiyi ma'anar, ka kuma isar da saƙon a cikin wannan al'umma taka, wanda gashi Allah Maɗaukakin sarki ya gadar mana da wannan alkhairi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya sauke na umarninsa da yayi na isar da saƙonsa ga al'umma. Da haka ya kai mai tunani, duk wani tunaninka da za ka yi cewa za ka samu mafaka, wallahi babu mafaka. Innal ladhi farada alayka alqur'ana la radduka ila ma'ad. Za a haɗa a mahaɗa, akwai magariyar tikewa. Duk yanda kake tunanin ga wani haza-haza nan, ga wani abin da kake gani za ka yi riko da shi wanda zai kai ka zuwa ga ka samu ka faku daga azabar Allah, ka kuɓuta, ka samu wata majingina, wallahi yaudarar kanka kake yi, kamar mai hangen ƙawalwalniya ne a cikin sahara a tsakiyar rana, yana hangen kamar ga ruwa can amma ba ruwa ba ne ba. In Allah ya nufin azabarsa zai saukan maka, to babu wanda ya isa ya kuɓutar da kai daga wannan. Irin wannan bayani da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a daidai wannan gaba a cikin Alƙur'ani, ya yi sa a wurare daban-daban da lafuzza daban-daban, domin walan tajida min dunihi multahada, ba za ka samu wata mafaka ba sama da abin da yake a gurin Allah wadda take koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan Allah Maɗaukakin sarki irin shi ne faɗa mana: fanadau wala tahina manas wala yajiduna anha mahisa fanaqabu fil biladi hal min mahis. Duka wa'annan suna nufin suna tsammanin cewa za su samu mafaka ko mafita. Malakum min malja'in yawma idhin wa malakum min nakir, bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar, kalla la wazar. Duk yanda ake tunanin ga wani guri da za a je a samu sauƙi ko a samu saɓanin abin da aka alƙawuranta wanda suka yi mummunan aiki, to Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana wannan ba zai taɓa samuwa ba. Don haka menene mafita? Ka bi Alƙur'ani, ka bi abin da yake cikin Alƙur'ani. Hanya ɗaya ɗoɗar ta samun mafita a gurin Allah Maɗaukakin sarki shine me? Alladhina amanu wa amilu salihati. Innal ladhina amanu wa amilu salihati. Kai imani, kai aiki na ƙwarai. Yaya zan gane imani na yana kan daidai? Yaya zan gane ayyukan da zan bauta wa Allah Maɗaukakin sarki da su? Shine mafarko ta hanyar bin Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin Alƙur'ani shine zai seta ka, shine ya nuna maka sunnar cewa hujja ce, shine ya nuna maka cewa sunna ciko ce ta Alƙur'ani, ƙarin haske ce, ƙarin bayani ce, tafa suke da juna, ɗan juma ne da ɗan jummai, ba za ka rabe a tsakaninsu ba. Ayoyi Alƙur'ani daban-daban Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana irin yadda maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da umarninsa suke wajibin bi. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul.
Ku yi da'a ga Allah Maɗaukakin sarki, ku yi da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya zo da shi ba shaci faɗi ba ne, ba molanka ba ne ba, wahayi ne da Allah Maɗaukakin sarki yayi a gare sa, wanda yake zamantowa ɗaya daga cikin hanyoyi biyu da ake isar da saƙon wahayi, wato ɗayar Alƙur'ani, ɗayar kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka gabaki ɗaya a sheka cokan ɗin rayuwar tana tafe ne akan doron Alƙur'ani ga wanda yake so ya samu rabauta, wanda kuma ya ƙi bibiya, ya ƙi karantawa, ya ƙi hankalta, ya ƙi sanya Alƙur'ani a cikin ayyukansa, to ga sakamakon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa lallai fa ba zai taɓa samun wani abu da zai kuɓutar da shi daga azabar Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah ya kiyashe mu. Na malama.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da umarni ga manzo sallallahu alaihi wasallam: wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Lallai ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kai annabi Muhammad, ka haƙurƙurtar da zuciyarka, ka lallashi zuciyarka, ka ba ta haƙuri da juriya wurin zamantakewa, wurin zama da waɗanda suke suna ambaton Allah Maɗaukakin sarki a safiya da kuma maraice, suna masu neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. A nan gurin wani umarni ne na musamman da Allah Maɗaukakin sarki ke mawa manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa ya yi haƙuri wurin zama da waɗanda suke masu ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Ambaton nan kuma a safiya da kuma maraice, suna akan yanayin da cewa ba suna yin wannan ambaton ba ne ba don wani abu sai don me ne sarki cikin yin abin da yake Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a kasance a kansa. A nan gurin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una, yad'una a nan gurin a zahirin lafazin kuma wanda yake ya fi shahara a gurin mutane shine addu'a a matsayin addu'a ko? To amma kamar yadda muka sani, akwai kalmomin da a yaren Larabci sukan ɗauki ma'anoni daban-daban, kuma a yaren addini ma suna da ba da madlulat daban-daban waɗanda suke ba wai cin karo da juna ba ne ba, sai dai yalwar fassara da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin wannan kalma. Da haka addu'a tana zuwa da ma'ana mai faɗin gaske a matsayin al'ibada, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce addu'a'u huwa al'ibada, addu'a gabaki ɗaya ibada ce. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ke cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana hakaito abin da Allah ya ce cewa ku roƙe ni zan amsa muku, ku kiraye ni zan amsa muku. Sai ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, lallai waɗanda suke girman kai, suke ƙafafa, suke ganin cewa su sun wadatu da su yi bauta a gare ni, to sai yadkhuluna jahannama dakhirin, sakamakon su kuma su jahannama, Allah ya kiyashe mu. To sai malamai suka ce nan an ce addu'a, nan an ce al'ibada, kuma akan abu ɗaya ake magana. Ashe addu'ar ibada ce, ibadar kuma addu'a ce. Kamar yadda kuma don haka kenan sai ya zamanto gabaki ɗaya nau'i na ibada za a iya kiran shi da cewa addu'a ne. Sa'ilin da kuma a'a, wasu suka addu'a tana zuwa a ma'ana wadda take keɓantacciya. Ana nufin addu'a za ta iya zuwa a ma'anar sallah, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Tauba: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. An hana manzo sallallahu alaihi wasallam da yi wa munafikai sallah. Da haka a nan addu'a tana nufin me? As-sala. Kan zo da ma'anar ita karan kanta addu'a din. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, ay ud'u lahum.
Kai musu addu'a, domin addu'arka rahama ce a gare su, addu'arka dalili ne da zai gadar musu ko sa zai sa su samu sukuni a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan addu'a yana zuwa da ma'ana azzikir, ambaton Allah Maɗaukakin sarki, irin nau'i na ambato da a cikinsa baya kunshe da lafazin da yake nuna kana roƙon yanzu a yi maka wani abu a gurin Allah Maɗaukakin sarki. A'a, zikiri wanda yake tsarkake Allah ne, zikiri wanda yake girmama Allah ne, zikiri wanda yake nuna kana ganin ƙadarin Allah Maɗaukakin sarki ba tare da ƙunsar ma'ana ta neman wani abu ba. Da haka ashe addu'a yana zuwa da ma'anar azzikir, kamar yadda kuma da sauran ma'anoni wanda sukan ɗauku a bisa wannan kalma ɗin cikin abin da yake nusus na addini, kama daga Qur'ani har sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To a daidai wannan gaba sai malamai suka ce, to a nan gurin yad'una rabbahum, wace irin addu'a ake nufi? Shin ana nufin addu'a ta sallan addu'a? Ana nufin addu'a ta yin sallah? Ana nufin addu'a ta zikiri da za su yi ko karatun Alƙur'ani? Ko kuma ana nufin ibada bi sifa amma? Ibn Taymiyya rahmatullahi alaihi yana cikin waɗanda suka ba da ra'ayi kansu akan wannan. Ya ce wa amma qawluhu, faɗin Allah madaukakin sarki, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, fa hiya 'ammatun fi man tanawalahu hadha al wasf, مثل الذين يصلون الفجر والعصر في جماعة، فإنهم يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Malam ya ce shi a ra'ayinsa a nan gurin yad'una rabbahum bil ma'na al'am, al-lafz al'am, a ɗauki ma'anar wadda take mafi faɗi, ya ƙunshi duk wani wanda yake ibada. Sai kwatanta misali da waɗanda suke suna sallah a lokacin asubahi da kuma lokacin sallar la'asar. Ya ce in dai sun yi wannan a sallah ta jam'i, to duk suna cikin waɗannan, domin sun ambaci Allah bil ghadati wal ashiyyi. Bi ikhtisar, Ash-Shinqiti rahmatullahi alayhi a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan yake cewa wa tahqiqu anna al-ayata tashmalu a'ammu min mutlaq as-salati, wallahu a'lam. In aka keɓance aka ce iyakar sallah ake nufi ko iyakar abu kaza, ya ce kamar an taƙaitar da zancen, an dunkule shi guri ɗaya, ya fi bayuwa zuwa ga abin da yake yafi dacewa da daidai shine a ɗauki addu'a a nan gurin bil ma'ana al'am, ma'ana mai faɗi, domin akwai ƙa'ida da take cewa tafsirul lafzi bi ma'anahu al'am aula min tafsirihi bi ma'anahu al-akhas. Idan akwai lafazi wanda yake ɗauke da ma'ana wadda take mai yalwa, mai faɗi, sannan kuma ga wata ma'ana wadda take keɓantacciya dunkulalliya, to an fi so a ɗauki waccan mai faɗin, saboda abubuwa da dama za su fi shiga a cikinta sama da taƙaice shi akan wannan taƙaitacciyar ma'ana ɗin, musamman idan babu wata ƙarina da ta tabbatar da wannan dunkulalliya ko taƙaitacciyar ma'ana. Allah ya sa bayani na ya fito. Don haka a nan gurin sai mu ga inda malam ya nuna cewa tahqiqin shine a sanya ta bi lafaz am, sai ya zamanto duk wani nau'i na ibada, duk wani nau'i na aiki na alkhairi, duk wani nau'i na bauta ga Allah madaukakin sarki zai shiga cikin wannan. Amma idan aka keɓance aka ce iya addu'a ake nufi, to ragowa ba za su shiga ba. In aka ce iya zikiri ake nufi, wasu ba za su shiga ciki ba. In aka ce iya wanda suke sallar asbahi a jam'i ko wanda suke sallar la'asar a jam'i, da yawa ba za su shiga ciki ba. Da haka ɗaukan shi a yalwar ma'ana ɗin ya fi sama da taƙaice wannan ma'ana ɗin. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa ai ijlis ma'a alladhina yadhkuruna Allah wa yuhallilunahu wa yahmadunahu wa yusabbihunahu wa yakburunahu wa yas'alunahu bukratan wa 'ashiyyan min ibadillah. Allah madaukakin sarki yana umarni ga manzo sallallahu alaihi wasallama ne akan yayi haƙurin zama, yayi haƙuri, yayi juriyar zama, ya lallashi zuciyarsa, ya zauna da waɗanda suke masu ambaton Allah, suna masu yin hailala, suna masu yin godiya, suna masu tsarkake Allah, suna masu girmama Allah, kuma suna masu roƙon Allah madaukakin sarki a safiya da maraice. Daga cikin bayan Allah yayi haƙuri ya zauna da su, sawa'an kanu fuqara aw aghniya aw aqiya aw du'afa. Malam ya ce waɗannan mutane wanda suka siffantu da waccan ɗabi'a ta ambaton Allah Maɗaukakin sarki sun kasance ne talakawa ne, a'a masu kuɗi ne, a'a masu rauni ne, a'a masu ƙarfi ne, ko ma dai a wani ɓangare na mutane suke, matuƙar sun siffantu da wannan sifa ɗin, to kai haƙurin zama da su. Kun ga a nan gurin sai mu ga malam shi ya ɗan me karkata zuwa matsalar me Waɗanda suke zikiri ta fuskar addu'a a matsayin azzikir kenan, ambatan Allah Maɗaukakin sarki da tsarkake shi da lafuzza wanda yake ya dace da mukaminsa. Malam ya ce yuqalu inna nazalat fi ashraf Quraish. An ce ita wannan ayar an saukar da ita ne saboda wasu manyan mutane, wasu jagorori na cikin Qurayshawa, hina talabu min annabi sallallahu alaihi wasallama an yajlisa ma'ahum wahdahum, lokacin da suka nemi manzo sallallahu alaihi wasallama wai ya zauna da su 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 kadai a keɓance, ba tare da ya gwama su da sauran sahabbansa ba, ba tare da ya gwama su da waɗanda su suke ganin waɗannan talakawa ne, ƙasƙantattun mutane, ya za a ce mu muna jagorori, muna masu gari, muna shugabanni, muna masu kuɗi, masu faɗa a ji a zo a same mu a majalisi ɗaya da mu da talakawa muna zaune. Da haka sai suke ganin manzo sallallahu alaihi wasallam ya keɓance musu zama. Wala yujalisahum bi du'afa'i ashabihi ka Bilal wa Ammar wa Suhaib wa Khabbab wa Ibn Mas'ud. Suka ba da misalan sahabban da a lokacin su ne ana ganin cewa ba su da abin hannu: Khabbab ibn al-Arat, Abdullah ibn Mas'ud, Bilal bin Abi Rabah. Duk wa'in suna ganin waɗannan cewa bai kamata a ce su a matsayinsu na manya su zo su zauna tare da su a majalisi ba. Wal yufrid ulaika bi majlisin ala hida. Suke ganin waɗancan a ware musu lokacin su, wannan ya ku bayi ko da ake cewa ya ku bayi ka ware musu lokacin su daban, mu kuma ya ayyuhal mala'u mu ma ka ware mana lokacin mu daban, amma bai dace a ce da mu da su muna gwama a majalisinka lokaci guda ba. Fanahahu Allahu an zalik, sai Allah madaukakin sarki ya hana shi aikata haka din. Faqala, ya ce da shi: wala taqridi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kada ka kora, kada ka ce musu ku tashi ku tafi, waɗannan wanda suke ambatan Allah madaukakin sarki din a safiya da maraice. Malam haka ya kawo wannan magana, sai kuma ya ƙara mana da cewa wa amarahu an yusabbira nafsahu fil julusi ma'a ha'ula'i. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara haƙurƙurtar da manzo sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya lallashi zuciyarsa gurin zama da su ta hanyar faɗin sami wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Da haka kun ga ashe ayoyin suna da alaka da juna. Waccan wala tatridi, kada ka kore su, wannan kuma wasbir nafsaka, ka yi haƙurin zama da su. Ma'ana an ce kar ka kore su, kar ka zauna da su fuska a cinkishe, kar ka zauna da su a latilas, kar ka zauna da su cikin yanayin da kai ma za ka takura kanka. A ka yi haƙurin zama da su, ka lallashi zuciyarka game da su. Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a ƙarƙashin tafsirin wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, domin ayoyi ne guda biyu da suke da alaƙa da juna da ita wannan wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum. Malam ya ce abin da ya faru shine su waɗannan jagorori na Qurayshawa sun zo sun samu manzo sallallahu alaihi wasallam, suka buga mishi misalai daga cikin sahabbansa waɗanda suke ganin sa masu rauni, Abdullahi bin Mas'ud, Khabbab ibn al-Arat da sauransu. Suke cewa wai yaya za a ce kamar su za su zo su zauna da waɗannan tare a majalisi guda suna ɗaukan karatu ko suna saurara daga saƙon Allah Maɗaukakin sarki? Karfa kuma ce a lokacin su waɗannan sun yi imani, waɗancan fa ba su yi imani ba. Kiran su wai da ake su saurara ma shine suke ba da terms and regulations da za su zo ma su zauna su saurara, wai sai an ce gashi, sai sun ba da wasu rules da za a bi, wasu ka'idoji da suke ganin sai sun shimfiɗa manzo sallallahu alaihi wasallama ya bi. Da haka lokacin da suka faɗi haka, sai malam ya ce fa hamman nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bidhalik, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ɗarsu a ransa cewa kamar ya aikata haka ɗin, ya rarrabe, ba dan komai ba sai dan kwaɗayin da yake da shi na su zo su saurara, watakila za su shiryu. Domin shi shiryuwar jagora a cikin al'umma, mutum wanda yake mai kalma, wanda yake da mutane a ƙarƙashinsa, ba kamar shiryuwar mutum ɗaya ba ne ba. Wannan in ya shiryu ya fahimta, kana sa rai shi shi kaɗai, amma wancan fa kana sa ran a ƙarƙashinsa akwai umma da za su biyo, gidansa, 'ya'yansa, matansa, waɗanda duk yake da ya faɗa musu su ji za su ci. Sa ai ina ga wannan ma ai mantiqiyan a hankalce ma haka ne, 'yan siyasa shi sa kullum suna kan neman wa mutanen da suke da tasiri a cikin al'umma. Ba ruwansu da nau'in tasirin ka, na kirki ne, na kawai ne, na sharri ne, in dai kana da jama'a, kaɗan daga cikin su ke iya tantance bari mu zaɓi na kirki mu bar na banza. Amma su damu su tun da yawan jama'a suke so, za su janyo waɗannan masu jama'a ɗin su yi ra'ayinsu. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suka zo mishi da wannan magana, sai ya kira Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Ya umarce shi da cewa to ya ɗauko abin rubutu da takarda ko da alƙalami da abin da za a rubuta a kai na cewa a zo a rubuta wannan sharaɗi ɗin, wannan yarjejeniya ɗin, ta yadda za a zo ga abin da za a ana wannan tsaka da wannan abubuwa, sai su waɗannan talakawa da suke wannan majalisi sai suka tashi, sai suka ɗan tsame jikinsu, suka koma da suka zauna. To sun gane su ne menene mahallin niza ɗin, yanzu a kansu ake yin wannan tattaunawa ɗin. To da suka tashi suka koma wannan gefe guda, fa anzalallahu wala tatrudil ladina yad'una. Malam Imam Qurtubi haka ya kawo wannan magana. Lokacin da suka tashi suka koma, sai Allah ya saukar da cewa kada a kore su a cikin wannan majalisi din. Sannan kuma malam ya ƙara cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya karkata ne zuwa ga karɓar ra'ayinsu ko shawarar da suka kawo ko kuma abin da suke so sai an cika musu na sharaɗi da suke gani, ba don kuma ba saboda kwaɗayin shi akan cewa su musulunta, na farko a karan kawunansu, na biyu kuma akan cewa suna da jama'a da zai zamanto cewa sun idan sun musulunta za su iya janyo ra'ayinsu cikin wannan addini, ya zamanto sun zo tare da su. Da haka sai ya aikata haka, da sai Allah madaukakin sarki ya hane shi da wannan. Shi yasa malam bayan ya kawo mana iya zuwa wannan ayar da yake cewa Allah madaukakin sarki ya umarce shi da ya haƙuri da su, sai ka mana hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an, na cewa kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama sittata nafarin. Sa'ad yake cewa wata rana mun kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallama mu shida. Faqala al-mushrikuna lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce, mushrikan Makka suka ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, utrud haula'i la yajtari'una alaina, ka kori waɗannan daga majalisinka, domin in muka zauna da wa'annan za su raina mu, za su kawo mana wargi, za su ga wallan mu, za su ga gadon baccin mu, a ga mu ga su a zaune a gabanka a majalisi ɗaya a guri ɗaya, a kore su, sai an rarrabe tsakanin babba da wanda yake ƙarami. Wa qala, sai a shi Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa wa kuntu ana wa ibn Mas'ud wa rajulun min Hudhayl wa Bilal wa rajulan lastu usammihima. Yace a daidai wannan lokacin da ni, shi wa kenan? Sa'ad bin Abi Waqqas, wa ibn Mas'ud da Abdullah bin Mas'ud, wa rajulun min Hudhayl da wani mutum daga Hudhayl, wa Bilal da Bilal, da kuma wasu mazaje guda biyu ko wasu mutane guda biyu da yanzu ba zan iya kawo sunansu ba. فوقع في نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقع. Sa'ad ya ce sai ya ɗarsu a zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallama abin da Allah ya nufa zai ɗarsu. Kimman ladabi kenan ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace sai manzo Allah ya bar ra'ayin su ba ko sai ya kaza, a'a, sai ya ɗarsu a zuciyar shi abin da Allah cikin sarki ya nufa zai auku. Fa haddatha nafsahu, ya tattauna da zuciyarsa, ma'ana yayi koko kai komo akan wannan magana ta so wataƙila iya samun maslaha a ciki, bari dai ayi abin nan saboda ina sa ran cewa wataƙila in aka yi musu haka za su amsa kiran Allah. Fa anzalallahu, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wala taqulu lil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Wannan ita ce ko shi ne asar ɗin da duk in kika bibi littattafan tafsiri a ƙarƙashin wannan ayar ana kawo wannan a matsayin sabab nuzul, dalilin saukar wannan aya ɗin ta wasbir nafsak ma'al ladina yad'una rabbahum. Wannan aikin kuma na mushrikai na Makka a daidai wannan lokacin ba kansu faru ba, hali ne na waɗanda suka kasance jagorori masu iko a cikin mushrikai. Duk sanda aka zo ana kiransu akan gaskiya, to sukan zamanto sun wulaƙanta mabiya annabawa ɗin nan da kalmomin da suke ganin zukatansu za su daɗaɗa in sun yi domin muzanta su. Daga cikin kalmomi akwai nuna cewa su ba kowan kowa ba ne ba, talakawan gari ne suke yinka. Dubi yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari akan Nuhu alaihi salatu wassalam, qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Ya za a yi imani da kai bayan wulakantattun cikin mu su ne suka yi imani da kai? Za mu bi ka ba su su yi mumi a mu dole sai dai zamanto mu namu daban ne, su nasu daban. Da haka in za mu bi ka sai dai in babu su, amma tunda suna bin ka ai ba zai yi mu ma mu zo mu kasance akan wannan ba. Sannan malam ya kawo mana hadith da dama wanda a sabuwa kuma wanda yake ya fi taƙaice ma'anar shi ne a nan gurin kamar akwai wata falala ta musamman ta zama da waɗanda suke masu ambatan Allah madaukakin sarki, domin Allah ya ba wa sallallahu alaihi wasallam umarni da ya haƙuri ya zauna. Sai ya kawo mana hadisin daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, wanda hadisi ne ingantacce.
Inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce la an aq'uda ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala fi min salati al-ghadati hatta tatlu'a ash-shams. In zauna tare da mutane waɗanda idan sun yi sallar safiya, wata sallah kenan, asubahi, suna zama su ambaci Allah Maɗaukakin sarki har zuwa hudowar rana, ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'atan min walad Isma'il, ya fi min soyuwa a zuciyata sama da in ƴanta bayi guda huɗu daga zuriyar Isma'il alaihi salatu wassalam. Wala an aq'uda min qaumin yadhkuruna Allah min salati al-'asr ila an taghruba ash-shams. Sannan kuma in zauna da mutane waɗanda suke suna ambaton Allah Maɗaukakin sarki tun daga lokacin da suka yi sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana, ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'atan, ya fi alkhairi a gare ni sama da in yanta wuya guda. Da Allah kun san ladan yanta wuya wa addini. Wataƙila yanzu ba za mu gane girman ma ibada ba saboda babu bayi, duk abin da ake faɗa hakaitowa muke mu hararo, amma ba za mu gane girman ƙangin da aka cire mutum daga cikinsa ba. Hadisai kuma suna nan da dama waɗanda suke nuna yalwar roman ladan da Allah madaukakin sarki ya sanya a bayinsa waɗanda suka kasance masu ‘yanta wuya. To amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zaman shi da masu ambaton Allah irin wannan lokuta ya kwatanta shi da ba ‘yanta wuya ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har guda huɗu. Wannan ya nuna ashe zama ne na alkhairi, zama ne na falala. Shi kuma alkhairi duk inda yake to Allah Maɗaukakin sarki yana kishin manzansa, yana sa sa akan gurabe na alkhairi, yana sanya shi akan ɗabi'u na alkhairi. Wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kam lallai kana da halaye na nagarta, halaye na girma, halaye na mutuntaka. Shi sa duk wani hali da kika sani kyakkyawan hali da zaki kalle shi, in dai ya dace da abin da yake ta koyarwar addini, to manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa siffantuwa da wannan hali da ƙwarai ɗin. Shi sa ce inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sanu da an aiko ni ne domin ya zamanto na ba da wani misali, wani samfuri, wani dalili na duk wani ciko da ake buƙata, duk wani dan adam da ake so a gan shi a ce wannan nagartacce ne mai hali na ƙwarai, to a zamanto misali akan manzo sallallahu alaihi wasallam. An rufe ƙofa, babu wani daga shi an gama, in dai a gurin nagarta ne. To tun da wannan ɗabi'a alkhairi ce, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mawa manzansa umarni da ya kasance akan wannan alkhairi. Kai kuma duk sanda ka ji an yi umarnin alkhairi, me kake ƙoƙari ka yi? Ka siffantu da wannan ɗabi'a ɗin ta alkhairi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ka lallashi zuciyarka, ka haƙurƙurtar da zuciyarka, ka ba wa zuciyarka ƙwarin gwiwa, ka yaƙi biye wa son zuciya gurin haƙurin zama da mutane nagartattu, mutane masu bautawa Allah Maɗaukakin sarki, mutane da suke masu riƙo da addini, ba wai waɗanda za su bautawa Allah Maɗaukakin sarki a yini da daddare kuma su ƙi ba, ba wanda suke zaɓen lokaci ba, a'a ga baki ɗaya yininsu yana tafiya cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki, mafararsa ibadar Allah, makarar yini ibadar Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ce wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kada ka ƙetare su, kada ka kawar da ganinka, kada ya zamanto ka kautar da idanunka daga kansu waɗannan ɗin nan da ake cewa isbir nafsaka, ka haƙurƙurtar da ranka. Ma'ana kada ka shallake su, kada ka ga kenan waɗannan ai su na kusa ne, ai an riga an gama da su, ka tafi hangen na nesa. Malam ya ce wala tasrif aynaka ya Muhammadu anil ladina ya'buduna rabbahum bil ghadati wal ashi. Kada ya kasance ka kautar da ganinka ya kai Annabi Muhammad akan waɗannan waɗanda suke masu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ta cikin dukkanin abin da nau'i na bauta zai ƙunsa a safiyarsu da maraicensu. Kada ka kautar da ganinka a kansu, kar ka manta da su, ka shallake su, ka tafi hangen waɗansu. Malamai suka ce wai lirasasati haibatihim wa ziyyihim, saboda wataƙila yanayin da ake ganin su a kai na ba mutane ba ne masu kwarjini, ba mutane ba ne wanda suke sanye da manya-manyan tufafi na alfarma, a mutane ne waɗanda suke masu rangwamen yanayi. Muhtaqiran lahum, kada ka kautar da ganinka game da su kana mai ƙasƙantar da sha'aninsu. Fatajawazahum ila ahli sharafi wal jahi wal ghina wal tharwati tamihan ila mujalasatihim badalan min ulaik. Kada ka mai da hankalinka akan waɗancan waɗanda suke masu dukiya, masu faɗa aji, masu abin hannu, masu girma a cikin al'umma, kana mai kwaɗayin cewa wai idan ka zauna da su, mabiyansu ko waɗanda suke tare da su za su zamanto su ma sun samu damar da ko kuma sun kwaɗaiti zuwa ga sauraron ka ko bin addininka. Kar kwaɗayin wancan ya sa ka yi mai Ka ɗauke ganinka akan wannan innan ɗin da suke a gabanka, domin waɗannan naka ne, alkhairi yana a tare da su, ga suna bautawa Allah Maɗaukakin sarki a koyaushe, sannan kuma suna yin wannan bauta ne ba don kowa ba sai domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Abdullahi bin Abbas malin ya kama na fassar ya ce wala tujawizhum ila ghairihim, kada ka wuce su ka tafi zuwa ga waninsu, tatlubu badalahum ashab ash-sharaf wa tharwa, kana mai neman manyan mutane da waɗanda suke masu hali a ciki al'umma, domin wai ya zamanto idan suka zo za su yi tasiri a cikin addinin ko kuma za su yi tasiri a cikin ƙarfafar da'awar a daidai wannan lokaci. Irin wannan umarni Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama shi a wurare daban-daban. La tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim واخفض جناحك للمؤمنين ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. Wannan Allah ya manzo sallallahu alaihi wasallam umarni cewa kada ya tafi yadda ganinsa ya ƙetare na gabansa ya tafi kangen waɗancan. A nan gurin sai malamai suke cewa ku duba ku ga girman ladabin da Alƙur'ani ya mawa manzo sallallahu alaihi wasallam magana da shi. La tamuddanna ainaika, kada ka karkatar da ganinka, kada ka bari idanunka su tafi wani. An juyar ko an ɗora karkatarwar akan idanu ba akan kinkaran kan manzo sallallahu alaihi wasallam. La tamuddanna ainaika, kada ka karkatar da idanunka, ka ƙetare ganinka ka tafi, ba kai kar ka karkata ba da karan kanka. Qimmatul ladabi da za a yi mawa manzo abin da ya shafi wani abu da ake so a nusar da shi akan kada ya fada cikin aikata wannan abin, ko da kuwa a zahiri ya himmatu ko ya ɗarsu a ransa, kamar yadda hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas ya nuna cewa ne sai abun da ya ɗarsu da Allah ya nufa zai ɗarsu a zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam ya nufa, wanda wannan yana in yana koyar da mu wani abu to yana nuna mana tsananin ladabi da ya kamata a yi don hakaito batutuwa na manzo sallallahu alaihi wasallam, musamman a irin wannan maqami din. Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa lam yurid an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaf'ala dhalik, manzo sallallahu alaihi wasallam bai aikata hakan ba a zahiri, wannan ɗarsuwar ce ta irin wancan hadisin, walakin Allah nahahu an ala an yaf'alahu, Allah madaukakin sarki ya hane shi akan ya aikata haka din. Yace walaysa hadha akthara min qawlihi la in ashrakta la yahbatanna amalu, wannan kuma bai fi girma sama da faɗin Allah madaukakin sarki ba, la in ashrakta la yahbatanna amalu, lallai idan kai shirka to aikin ka zai rushe. Wa in kana Allahu a'adahu min ash-shirki, gashi dai Allah madaukakin sarki ya tseratar da shi, ya kuɓutar da shi, ya ba shi kariya daga shirka, amma an ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Da haka wannan din ma ba yi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba, amma aka hana shi da aikata din, kamar yadda waccan shirka take cikin matakin kololuwa na kariya da manzo sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya samu da gurin Allah akan aikata munanan abu. Shirka tana samun farko, Allah ya kare shi, ya tsare shi daga ya aikata haka din tun kafin aiko sa a matsayin mai manzo sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya kare shi. To in har ita da ya samu wannan kariya Allah ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluk, sai ya zamanto ashe ba yin yayi ba, hana shi ake yi ya aikata. Kamar yadda kuma idan aka buga misalin a kansa, aka yi magana a kansa, to kowa sai ya shafa kansa me ruwa da Hausawa suke cewa. In Allah ya ce manzo idan kai shirka ayyukanka za su rushe, in an ce kada ka ɗauke ganinka daga waɗannan waɗanda suke masu ambatan Allah, ka tafi tunanin masu hannu da shuni masu ƙarfi, ka mai da hankali akan to wanda duk yake a madadin wanda a makwafi ko in ce a matsayin da bai kai na manzo sallallahu alaihi wasallam ba, mun babu aula. Da haka lokacin da kike isar da wani saƙo, kike wayar da kan mutane, kike kiransu zuwa gaskiya, kike karantarwa, kike wa'azi, kike kaza, kada ki karkatar da tunaninki zuwa ga ke tunaninki shine ki kirawo manyan gari, ke majalisin ki zamanto masu hannu da shuni ne a zama a ciki, ke makarantar ki ta zamanto matar Alhaji wane, yar gaye wance, dakta wance, wace ce wance, matar dan siyasa wance, shine alfaharinki. In kika samu kanki a irin wannan, lallai akwai tsoro akan sha'aninki. Domin Allah ya ce wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Allah ya samu dace. Allah ya ce wala tuti' man aghfalna qalbahu, kada kuma kayi da'a ga wanda yake mun gafalar da zuciyarsa, wanda muka shagaltar da zuciyarsa, wanda muka tabar da zuciyarsa an zikrina, daga ambatanmu.
Allah Maɗaukakin sarki ya nuna waɗancan mutane da suka zo da wannan buƙata a matsayin cewa me zuciyarsu a taɓa take, zuciyarsu ta riga da ta gafala daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki, zuciyarsu ba wadda take mai kyawu bace ba da har za ta furzar ko ta faɗi sako da yake na alkhairi, ballantana a yi musu biyayya akan shi. Wala tuti' man aghfalna, ay ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la tuti' man aghfalna qalbahu, ay man ja'alna qalbahu ghafilan. Kada ka yi da'a, kada ka saurare su, kada ka bi shawarar su, kada ka ba maganganun su damar da za su zauna a zuciyarka kai, ballantana ka yi aiki da shi ko ka yi musu da'a akan ra'ayin da za su kawo. Saboda me? Aghfalna qalbahu, already su dama zukatansu me a taɓa suke, a karkace suke, ba su daga cikin zukata waɗanda suke rayayyun da za su ba da saƙo na alkhairi, zukatansu ga baki ɗaya a cikin gafala suke. To a nan gurin an zikrina, malamai suka ce an zikrina daga ambatanmu ake ma'ana bil ma'ana, ko dai ya zamanto ambaton Allah gaba ɗaya, ko kuma ana magana ne akan Alƙur'ani, domin ambaton Allah yana zuwa da waɗannan ma'anoni ɗin, ko dai zikrullah wanda yake dukkanin wani nau'i na ambaton Allah Maɗaukakin sarki zai iya shiga ciki, ko kuma azzikr bi sifa khassa ana nufin akan Alqur'ani, domin Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, lallai mu muka saukar da wannan ambato, yana nufin Alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, wa hadha dhikrun mubarakun anzalna. Allah ya ambaci Alqur'ani akan cewa ambato ne mai albarka. Malamai sai suka ce a nan gurin, shin Allah Maɗaukakin sarki yana nufin aghfalna qalbahu an zikrina, ambatanmu wanda yake Alqur'ani din kadai, ko kuma ana nufin zikiri bi sifa amma aw bil ma'na wal am, cewa dukkanin wani nau'i na ambaton Allah Maɗaukakin sarki zai iya shiga? Daga cikin wanda suka kawo wannan maganganu, kusan za mu iya cewa duk littattafan tafsiri galibi za ka samu wannan ma'ana matsala ɗin suna kawo ta a ciki. Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin wannan sura mai albarka yake cewa aghfalna qalbahu an dhikrina, ya'ni an dhikrihi iyana aw an dhikri alladhi anzalna. Ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya rufe zuciyar, ya gabatar da ita, ya tabartar da ita, ya shagaltar da ita daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma daga me karanta Alƙur'ani da bibiyar ma'anar Alƙur'ani, ballantana su samu tasiri a cikin Alƙur'ani. Yace fa'ala al-awwal yakunu al-muradu al-insan alladhi yadhkuru Allah bi lisanihi duna qalbihi. Yace idan aka ɗauki wannan ma'ana ta farko, sai ya zama to ana nufin wannan mutum wanda yake zai ambaci Allah Maɗaukakin sarki kaɗai da harshensa ba tare da zuciyarsa ba. Wa ala thani yakunu al-muradu ar-rajul alladhi aghfala Allah qalbahu 'an al-Qur'ani falam yarfa' bihi ra'san wa lam yara fi mukhalafatihi ba'sa. Shi kuma na biyu sai zamanto wani mutum ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shagaltar da zuciyarsa daga bibiyar Alƙur'ani, ballantana ya damu da al'amarinsa. In ana magana kan Alƙur'ani bai damu ba, in an ce za a saurari ma'anar Alƙur'ani bai damu ba, in an ce ga wata fa'ida daga Alƙur'ani bai damu ba, in an ce ga wurin da za a je a zauna, za a haddace, za a karanta, za a bibi ma'ana, sai ya ji duk wannan bai dame shi ba. Abin da ya dame shi shine sharholiyar duniya da abubuwan da yake ganin zai yi, wasu abubuwa da za su sa ko dai ya samu dukiya ko ya samu wasu abubuwa na ƙyalƙyalar rayuwa. Sannan kuma baya ganin a saba wanda yake yi mawa Alƙur'ani a matsayin wani abu, bai ɗauke ta ma a matsayin laifi ba. Da baya karanta Alƙur'ani bai ji cewa rayuwar shi ta tawaya ba, ba ta karanta Alƙur'ani a cikin rayuwarta bata ji cewa tana jin damuwa da kunci ba, bata ji cewa zuciyarta ta rasa wani abinci da take buƙata wanda zai zamanto da shi ne wannan zuciya za ta rayu, da shi ne za ta samu sukuni ko kwanciyar hankali. Shi yasa wannan irin umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, kada kai musu da'a, domin zukatansu ba rayayyun zukata ba ne da za su ba da sako na alkhairi. Fa'arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzon shi umarni a nan irin yadda ya masa akan a can gurin na cewa kada ya yi wa irin wannan. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin wala tuti' minhum asiman aw kafura.
Wanda yake kafiri ne, zuciyarsa babu hasken ambaton Allah madaukakin sarki a ciki, duk wanda zuciyar shi take cike da gafala, to lallai wannan in ya baka shawara ma kar ka sanya ta a cikin abubuwan da zaka yi izina da su, domin bayi ɗauke da rayayyar zuciyar da za ta ba da tasiri na alkhairi, shi kansa a cikin matsala yake. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Ashe shine yake buƙatar a bashi shawarar ga abin da zai yi ma ya rayu rayuwa mai daɗi, ya samu nutsuwa, zuciyar ta fita daga wannan yanayi na gafala da take a kansa, ta dawo akan abin da yake na daidai. Al-Mawardi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sa An-Nukat wal Uyun ya kama magana akan cewa menene ake nufi ko meye zuciya in ta kasance a kansa za a ce wannan zuciyar gafalalliya ce. A taƙaice ya ce ibtalul waqti bil batala, mutum ya zamanto yana mai bata lokacinsa akan zaman kawai, kai ta tafiyar da rayuwarka ba ki da wata ajanda mai kyau, ba ki da wata manufa da kika sa a gaba ta alkhairi, ba ki da wani buri na addini da kike so ki ga rayuwarki ta ci gaba, kin gyara rayuwarki, kin gyara kusancinki da Allah madaukakin sarki, kullum kina nan zaman kara zube, to lallai ko kin ɗau hanyar mai tabbatar da gafala. Yace annaha tulu amal, wasu kuma sun ce a'a, abin da ake nufi da gafala shine dogon buri da kwaɗayi da sa rai, kullum hangen na nesa, kullum hangen wance ta ɗaura zani kaza, wance ta riƙe waya kaza, wance gidanta ta sa kaza, wance ta yi kaza, kullum kina buri kina kwaɗayin kema ya za a yi ki riski wannan, kina nan to daga wannan zuciyarki za ta tafi gafala, domin zai zamanto wannan shine shahilin tunaninki, abin da kawai zuciyarki da tunaninki kullum zai dinga tafiya kake nan ya za ki riski wannan. In ko zuciyar ta zama rayayya, tunaninta ya za a yi ta haɗu da Allah lafiya, ya za a yi ta yardar da Allah, ya za a yi ta samu kyakkyawan sakamako, to ai wannan zuciya ko za ta rayu akan alkhairi, saboda za ta aikata abin da zai cimmar da ita zuwa ga wannan. Da haka shi yasa ya ce magana ta uku kuma ya ce annaha ma yurithul ghafla. Ai a nan man aghfalna qalbahu ba ana nufin ma an riga an gama ba, a'a suna aikata abin da yake zai gadar da gafala din, kamar rashin karanta alkur'ani, rashin ambaton Allah madaukakin sarki shine ya hana zukatan nasa su zamanto sun rayu. Da haka tunda ma ba sa ji, ai shikenan zukatan nasa sun zamanto lallu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya ce wattaba'a hawahu, wani ƙarin sifa akan wannan yanayi din da suke a kansa. Bayan sun kasance aghfalna qalbahu an dhikrina, an rufe zukatansu, an tabar da su daga ambaton Allah, sai ya zamanto me abin da zai biyo baya shine bin son zuciya. Domin shi gyara rayuwa yake da seta ta. Ita zuciya ta ɗan adam takan iya zamanto ta kwaɗaitar da shi zuwa ga abin da yake mummunan aiki, ta kwaɗaitar da shi zuwa ga bata da halaka da taɓewa, ta kwaɗaitar da shi zuwa ga sha'awa-sha'awe da zuciya za ta iya kwaɗaituwa zuwa gare shi. Amma in aka samu ambaton Allah fa, sai ya seta wannan zuciya ɗin. Da haka ittaba hawahu, shi da ya bi son zuciyarsa saboda zuciya a gafale take, sai ya zamanto athara ittiba'a shahawati nafsihi, ya fifita, ya ɗaukaka bin soye-soyen zan zuciyarsa da sha'awa-sha'awan da zuciyarsa take da shi sama da abin da yake Allah Maɗaukakin sarki yana so. Sai ya zamanto ya zaɓi kafirci, ya zaɓi shirka, ya zaɓi saɓa ma wa Allah Maɗaukakin sarki akan yin imani, akan ya kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, a kuma kan ya zamanto mai da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka tun da zuciyar shi ta biye ma wannan, ai bayi da aiki ko sai abin da zai cutar da kansa, sai kuma abin da yake ganin zai yi domin ya kawo wani tasgaro a cikin addini, kamar yadda wannan mushrikai suka yi a wannan abu, domin ɗabi'a ce suka yi ba ta addini ba, ɗabi'a ce ba ta wanda ya ɗauki kansa a matsayin ba komai ba, ɗabi'a ce ta da suke ganin cewa addini ya kamata ya zamanto na wasu mutane na musamman ne a cikin al'umma masu babban matsayi, ba waɗanda suke ana ganin su a matsayin talakawa ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa kana amruhu furuta, wanda kuma lamarinsa ya zamo a sukurkuce, ya zamanto cike da ƙetare iyaka, ya zamanto cikin sakaci, ya zamanto bata da hasara da taɓewa. To wanda ku wannan yake al'amarinsa, ai in zai faɗa ba za a saurare shi ba, in zai yi umarni ba za a yi masa da'a ba, in zai ba da shawara ba bai kamata a saurari shawarar shi ba, ballantana a sanya ta a cikin aiki. Domin furuta, alfurut yana nufin wuce gona da iri, wani lokaci yana zuwa da asuf, wauta, mutum ya aiki na wauta wanda yake bai dace da daidaitaccen hankali ba, yana zuwa da ma'anar bata da rashin bin hanya wanda take ta daidai, yana zuwa da wuce gona da iri, ƙetare iyakar da bawa yakan iya zamantowa ya kasance a kai. Da haka sun kasance matakansu shine daga gafala Sai bin son zuciya, sai kuma me? Halaka da hasara da taɓewa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce shughila an ad-din wa ibadati rabbih bid dunya, wanda yake ya shagaltu daga addini da ibada zuwa ga abin da yake na ƙiliƙilan duniya da jin daɗin ta da morewarta. Wa kana amruhu furta, ay a'maluhu wa af'aluhu safahun wa tafridun wa daya'u. Mana ya ce sai ya zamanto ayyukansa da duk wasu abubuwa da zai gudanar ƙarshe a ciki sun tashi a matsayin wauta, sun tashi a wuce gona da iri, sun tashi a matsayin ɓata lokaci da ya yi mawa kansa. Wala takun muti'an wala muhibban li tariqatihi, kada ka kasance mai yi masa da'a, kada ma ka so wannan hanya ko wannan tafarki da yake a kansa. Wala taghbituhu bima huwa fihi, kada ka yi kwaɗayin ka ji ina ma ni ma in kasance akan wannan matsayi. Ghibta kenan, mutum yana kan wani abu da ake gani na matsayi ko alkhairi ko sharri, ka ji kana fatan ka kasance akan wannan yanayi din da suke a kansa. Kuma wannan wanda wani jan hankali ne ƙwarai da gaskiya irin rayuwar da muke ciki a yanzu. In ka ga mutum Allah ya ba shi wani abu na ƙyalƙyalin rayuwar duniya, in ka ga mutum yana kan wani abu na miƙe ƙafa, ko yana wani abu na wadata, ko yana wani abu na dama da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, kada ka ji kadar su a cikin zuciyarka da cewa kana kwaɗayin wannan abun, kana son shi, domin baka san matsayin wannan abun shi a gurinsa, baka san me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da wannan abun da ya bashi ba. Ta iya yiwuwa ke shiriyar da bin daidan yana gurinki, shi kuma Allah ya jarabce shi da wannan. Wannan kuma ba yana nuna cewa wanda yake da shi baya kan daidai ba. Tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suke da shi kuma suna kan daidai. Ya ishe mu misali na Khadija radiyallahu anha, ya ishe mu misali sayyidina Abubakar radiyallahu an, ya ishe mu misali sahabbai da dama wanda suka yi amfani da duka dukiyar da Allah madaukakin sarki ya ba su gurin ɗaukaka kalmar Allah da yi wa addini hidima. Amma abin da ake so shine kada ka sanya wannan abubuwa na suna, na matsayi, na abin da za a mallaka ya zama to shine ma'auninka a rayuwa gurin tantance suwaye za ka samu kusanci da su da suwaye za ka yi nisa da su, suwaye za ka jingina kanka da su, suwaye za ka ƙoƙarin raba kanka da su, suwaye wanda za ka ji ina ma in kasance irin su. Ke damuwarki an ce wance mai kuɗi ce, damuwarki an ce wance ta yi suna, ta yi shahara. Ga cikin wannan musiba da muke fama da ita a zamanin nan yanzu, zamani ne na fitinuwa da abin da ya shafi shuhura. Sunan wane ya ɗaukaka, ɗaukakan nan ta kirki ce, ta akasinta ce, kawai sai ka ji wai ana kwaɗayin waɗannan. Shine aka gani matasanmu a social media su ta kwaɗaituwa, suna ruɗuwa da waɗannan wanda sunan su yayi amo a kafafen sada zumunta. Wani ba abin da yake aikatawa ko na miskala zarratin a wannan kafa na alkhairi, amma yana da ɗimbin masoya, ɗimbin mabiya, ana ta neman followers, ana ta neman likes, ana ta neman kaza. Kana ganin cewa wai abin da yake kai na wani abu ne na alkhairi ko wani abu na jin daɗi da kai ma kake so ka kasance a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kana amruhu furta, al'amarin sa fa gabaki ɗaya ba alkhairi ba ne a ciki, ƙetare iyaka ne, hasara ce, taɓewa ce, wadda ɗan adam a daidaitaccen hankali bai kamata a ce ya kasance a tattare da wannan ba. Don haka kada ma kai kwaɗayin ya kasance kai ma ka faɗa a cikin wannan. Wannan aya tana kunshe da darussa masu yawan gaske wanda yake lallai ya kamata mu ja hankalin juna kuma mu yi wa juna wasici a kansa. Abu na farko, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Akwai umarni akan cewa ya zamanto mutum ko yaushe yana tare da mutanen kirki. Mujalasatul akhyar, mutum ya zamanto ki kulla alaƙar ki a zamantakewar rayuwa ne, a wurin karatu ne, a kai komanki ne yau da gobe ne, ya zamanto kina cuɗanya da mutanen kirki. Kada ki sauna ma'aunin duniya a matsayin iya abin da zaki auna mutanen da zaki alaƙa da su. Nagarta a mai kuɗi ne ko a talaka, domin shi nagartacce yana da fa'ida a cikin zamantakewa da shi cikin abin da ba yi da iyakar alkhairin da zaki samu a ciki. Abu ɗaya tak da zai nuna mana haka faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam da yadda ya nuna mana yadda aboki na ƙwarai yake na san alkhairi a jikin abokin zamantakewarsa, sa'ilin da kuma wanda yake akan mummunar ɗabi'a shi ma yake na so a jikin wanda yake zamantakewa da shi. To ke kiya so ki zauna da wanda aka gurɓata ki? Kiya so ki zauna da wanda ba za ta tunatar da ke Allah ba?
Ya so ki zauna da wadda alaƙar ki da ita ranar da an je lahira kowa yana neman tsari da kowa. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ya ce duk wata alaƙa da ake gani, wata abokantaka, wani ƙawance, wani kullewa, wani aminantaka, wani sahibanci, ko ma menene za ki kira shi, mai karewa ne, sai wanda aka yi shi akan tsoron Allah madaukakin sarki da kiyaye dokokin Allah. Da haka ashe zama da nagartattun mutane abu ne wanda yake da asali a addini, kuma Allah madaukakin sarki ya yi wa umarni ga manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zauna da nagartattun mutane. Min babi aula mu yanzu ya zama tun ƙoƙarin mun kewaye kanmu da mutane waɗanda suke nagartattu. Sannan a cikin wannan ayar za mu fahimci yanda ake son mutum har kullum idan abu na alkhairi ya samu, to ka tursasa zuciyarka akai, ka haƙurƙurtar da zuciyarka akan ka bi wannan abu. Kada ka kasance kawai kana kallon me rai zai daɗaɗa da shi, me za a more, me za a yi sharholiya, me za a yi farin ciki. A'a, domin ita wuta da Allah madaukakin sarki ya halicce ta sai ya kewaye ta da abubuwa waɗanda suke na ƙawatawa, na jin daɗi, wanda rai zai iya karkata a kansa. Sa'ilin da ita kuma aljanna sai aka kewaye ta da abubuwan da sai an tursasa zuciya, sai an lallashe ta, sai an yi da gaske, sai an yi mazantaka wurin tabbatar da aikata wani. Ashe in kinka gani zaki biye ma zuciyarki akan abin da take so, innan nafsa la'ammaratun bisu, za ta iya miki umarni a koyaushe cikin abin da yake na ba daidai ba. Haka ko kin ji zuciyarki ba ta son alkhairi, ta haƙurƙurtar da zuciyarki akan wannan. A cikin wannan aya akwai falala na zama da waɗanda suke masu ambaton Allah madaukakin sarki, masu addu'a, masu ibada. A cikin wannan aya akwai nuna falalar ikhlasi da cewa shine tushen aiki, shine asalin aiki, domin Allah madaukakin sarki ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Da an batta a nan kadai sai mu ce kowane irin ambato zai shiga, amma an ce yuriduna wajhahu, suna yi ne suna masu neman yardar Allah madaukakin sarki. Ashe neman yardar Allah, tsantsanta ibada domin Allah shine tushen aiki, ya samu stamfi na alkhairi. Sannan a ciki akwai kwaɗaitarwa zuwa ga Allah madaukakin sarki a safiya da maraice. In an ɗauke shi bil ma'anar khas ko kuma mun ɗauka zikiri duka yana kunshe da ambaton Allah, shi sa wannan azkarin na safiya da maraice kar a yi wasa da su. A yi wannan bayan asubahi, a yi wannan bayan la'asar, yana daga cikin abubuwan da za su gadarwa da mutum alkhairi mai yawan gaske a cikin al'amuransa. Sannan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, suna nufin yardar Allah Maɗaukakin sarki, suna nufin samun kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki, suna nufin su yi abin da yake zai zamanto ya daɗaɗa a zukatansu su gurin cewa sun yi abin da zai yarda da Allah. Malamai suka ce a nan gurin akwai ithbatul wajhi lillahi ta'ala, akwai tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki cewa ya tabbatarwa da kansa fuska shi a zatinsa, amma me laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Fuskar sa ba irin fuskar da kika sani bace, ko kika taba gani ce, ko kike hasashe, ko kike hangowa, ko kike mafarki. Fuskar Allah Maɗaukakin sarki shi ya ba kansa sanin wace iri ce, amma tun da ya faɗa mana akwai ta, to lallai za mu yi da duk da a nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cewa yuriduna wajhahu, suna neman yardar Allah, haka malamai ake fassarawa. To amma ai a wasu wuraren ya tabbatar da yana da fuskar, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sannan a cikin wannan akwai yau cewa mutum ya kasance yana yin addu'a da safiya da maraice ya fi bayuwa zuwa ga amsa masa, kamar yadda Al-Qassab ya kawo a cikin lissafin sa al-lughati dalla ala al-bayan. Sannan a ciki akwai ishara, nuni da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ko da a ce ya rabu da waɗannan ɗin li maslaha, in dai al'amarin ya zamanto maslaha ta diniya, to baya bayuwa zuwa ga matsayin a lissafa shi akan laifi. Ka rabu da wasu mutane ko ka bar su ko ka ƙetare ganinka akan su saboda wata maslaha ta addini, domin a cikin tarayyar akwai abin da zai iya bayuwa zuwa ga wata matsala, zai iya bayuwa zuwa ga wata illa, to a irin wannan babu laifi. Amma waɗannan saboda alkhairi ne a tare da su, shi yasa a cikin faɗin Allah aghfalna qalbahu, ya zamanto mun taɓar da zuciyarsa, mun shagaltar da zuciyarsa. A ciki akwai dalili ƙarara wanda yake nuna cewa duk abin da bawa yake yana yin sa ne bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara kuma ya ga dama. Da haka duk abin da yake faruwa a duniya, ko mi kankantar motsi ko min girmansa, yana faruwa ne cikin mashi'ar Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah ولو شاء الله ما أشركنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. ختم الله على قلوبهم وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. Duk waɗannan ayoyi sun nuna Allah ne ke da mashi'a, Allah ne ke shiryarwa. Da haka sai zama wannan raddi ne ƙarara akan firka ta aƙida alƙadariya wanda suke cewa la qadar, babu ƙaddara, rayuwa kawai tana tafiya ne sasa kai, ba wanda ya shirya, ba wanda ya tsara, ba wanda ya san me zai faru. Wannan duk baya cin abin da Allah ya sani, kawai rayuwa tana tafiya haka nan ne. Bayan Allah ya ce aghfalna qalbahu, sai muka tabar da zuciyarsa, ashe Allah ne ya ga dama ya kuma kaddara wannan abun zai faru. To wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idojin da za mu iya fita da shi a cikin wannan aya. Lallai wannan aya tana da darussa ƙwarai da gaske, kuma ga ɗaliban ilimi wanda suke sha'awar bibiya za su iya ƙara bibiyar tafsirai na malamai da ta'liqat da aka yi da cire fawaid a cikin ta, domin lallai akwai darussa masu ɗimbin yawa a ciki. Kaɗan ne yanzu na kawo saboda ƙuracewar lokaci, dole zan tsaya a nan insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki in ya nufe mu da ganin gobe da lafiya, kuma nake roƙonsa da ya ba mu dama sai mu ɗora abin da yake na gaba. Abin da na faɗa daidai Allah ya sa mu tarayya a cikin lada, wanda kuma ne kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya fi min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.